ECOWAS da ƙasar Benin da kuma abu ne da ya shayi ƙasashenmu na AES. Mun gani lokacin da aka so a yi juyin mulki a ƙasar Benin, ECOWAS ta aika sojawa, har ma bayan juyin mulkin ya kwanta sai da suka ƙara aika sojawa suka zamna a cikin Benin. To yanzu wai sai rahoto ya fito na cewa duk da cewa hankalin kowa ya kwanta a Cotonou, babu wani juyin mulki, yanzu kuma wai ECOWAS ta ce sojawan nan da ta aika za su ci gaba da zama a Benin. Wani abu ne mu da ya shahe mu 'yan AES. Tunda Benin tana da frontier da Niger, tana da frontier da Burkina Faso, ta yi kenan har yanzu shirye-shiryen a zo a tada mana hankali ne ake yi, a kawo mana wata tarzoma ko kuma su riƙa entraîner 'yan ta'adda kamar yadda suka saba da su riƙa zuwa suna bugo, musamman ma a harin da aka kai shekaran jiya a Niger a Torodin nan, har a cikin motuna injinan da aka kama akwai wani moto yana da plaque ƙasar Benin, kuma ana nan ana ci gaba da bincike menene zai faru. Wannan dai tsakanin 'yan ECOWAS ne, amma mu dai wannan kuna ganewa da cewa hukumomin mu kullum suna ɗan sanyi sanyi da ɗan ɗari ɗari na harkan Benin kinnan, yanda za a yi a yarda da su ko kuma a ci gaba ma da hula. Daga bayanin ƙasashen AES, mun gani bayani da ya hito mai matuƙar muhimmanci na ƙasashen AES wanda suka maida ma ƙasar Amurka na harin da ta kai a Venezuela har suka ɗauki shugaban ƙasa. Cikin bayanin AES suka ce sun yi Allah wadai da wannan hari da Amurka ta kai ma Venezuela, abu ne wanda ya taka dokar Majalisar Ɗinkin Duniya kuma bai riƙe mutuncin ba ƙasa mai zaman kanta kamar Venezuela. Ƙasashen AES suka ce wannan abu ne wanda ba su tare da shi, bai kamata ba, kuma Amurka wannan ta'addanci ne take yi a cikin waccan ƙasar. Sannan kuma suka nuna goyon bayan su, su ƙasashen AES, ga ƙasar Venezuela, ga mutanen Venezuela, na cewa AES suna tare da su a wannan cin mutunci da cin zarafi da ake yi ma ƙasashen su. Sannan kuma ƙasashen AES suka ƙara cewa duniya ya kamata wannan abubuwan su tsaya, musamman ma a ce wata ƙasa wai ta shiga cikin wata ƙasa ta kai mata hari ba tare da wani izini ba, ba tare da wani sababi ba na kirki, sababi legal. Ƙasashen AES suka ƙalubalanci Majalisin Zaman Lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya na cewa da su yi aikin su. Tunda menene amfanin Majalisar Ɗinkin Duniya idan ba ta iya hana wasu ƙasashe masu ƙarfi su je suna cin zarafin wasu ƙasashe ko suna kai musu hari har ma ya kai ga ɗauke shugaban ƙasa, abu wanda ya taka duka doka? Ƙasashen AES suka kirayi Majalisar Ɗinkin Duniya da su yi aikin su da gaske, su hiddo ƙarhin su don ya zamanto an kare zaman lafiya a cikin duka duniya gaba ɗaya. Bambancin bayanin ƙasashen AES, sun hito direct, babu wani kwanance, babu wasu ɓoye-ɓoye, sun ce ma Amurka abin da ta yi bai kamata ba, sun goya bayan su ga Venezuela, sun kira Majalisar Ɗinkin Duniya da ta tashi ta yi aikinta na cewa abin da Amurka ta nan bai kamata ba. ECOWAS da Union Africaine da suka hiddo bayanin su, ba su zo suka tuhumi Amurka ba na cewa abin da ta yi nan bai kamata ba, kawai sai suka ɗan yi wasu gyaran fuska. Ba su hito suka ƙara cewa ba wannan abu ne da ya kamata ya tsaya. Daga ka karanta rahotannin Union Africaine da ECOWAS, kana jin ƙamshin tsoro, kana jin ƙamshin cewa mutane ne wanda ana sa su su yi wani abu. Wannan shine bambancin mutane ko kuma ƙasashe ko kuma ƙungiyoyi wanda suke zaman kansu irin na AES da ƙungiyoyi wanda Turawa ne suke juya su irin na Union Africaine da irin ECOWAS. Dama aka ce duka mai baka abinci dole shine yake kontrolan ka. Wannan shine yasa Union Africaine da ECOWAS suka kasa maidawa da wani martani na kirki. Muna dai fatan zama lafiya a cikin duka duniya da karewa mutunci da incin kai na kowane ƙasashe. Burkina Faso da yunkurin juyin mulki da aka so a yi, bayan mun gani wasu 'yan kasuwa guda biyu nan da suka hito suka faɗi laihin da suka yi, sai muka gani jiya wanda wani kapitan ne ma kuma babban soji ne kenan a cikin yana aiki tare da wuraren aji drone. Shi aikin shi, kamar yadda ya hito daga bakin shi ya faɗi, shine na cewa ya je ya kashe komandan babban mutumin da yake kula da duka drone. Tun da daman shirin da suka yi na wannan kai hari shine na cewa idan sun kai hari za a je a kashe sojawan da suke kontrolan jirage drone, za a kashe su a wurin don ya zamanto cewa kenan ba za su iya tada jirage ba cikin gaugawa su diba me yake faruwa ko kuma su kai hari don su kare Burkina Faso. To wannan mutumin da kuke gani shine ya ɗauki nauyin zai je ya kashe babban komandan kin, kuma sannan a cikin rana ta biyu za su je su duka ɓata wuraren drone kin. Cikin tsarin juyin mulkin nan da suka yi, shi shine aikin da aka bashi. A cikin rahoto ya ƙara faɗin dalla-dalla duka yadda suke exchange tawasali ko kuma ta hanyar telefon a waya ko kuma ta hanyar message tsakanin shi da tsakanin Damiba. Kullum dai abu yana ƙara bayyanawa na cewa shi wancan tsohon shugaban ƙasa na Burkina Faso da yake ɓoye a Togo shine kan duka wannan hayaniyar da take tashi a Burkina Faso. Ga sunan wanda suka yi mugun abu da kansu dalla-dalla suna ƙara hitawa suna faɗin gaskiyan abin da suka yi. Kowanne a cikin su abun mamaki, wasu sai su riƙa neman a musu afuwa. Wata afuwa ce kake nema bayan ka ci amanan ƙasarka? Faransa, Emmanuel Macron ya yi zama da jakadun shi, ambasadarorin shi da suke zamne a ƙasashen waje. A kowace shekara suna kirawo su su zo a Paris sai dan shugaban ƙasa ya ƙara bayyana musu mission kinsu a ƙasashen waje. Daga nan Emmanuel Macron ya yi magana wanda abu biyu ne matuƙar muhimmanci. Na farko, ya yi maganan ƙasar Amurka da cewa ta zama wata ƙasa ce wanda yanzu ƙarhinta ya kai ma yana neman ya zama haɗari ga wasu abokaninsu. Yake cewa ya kamata su ma France su ƙara samun Ƙarfi, su ƙara ƙarfinsu na sojawa, tunda ya ce idan yau baka da ƙarfi, to kawai za a tashi da kai ne, ba a yi da kai. Sai mu koma mu ga kenan mutumin nan ya saurari hidabin Ibrahim Traore na lokacin da aka yi taron shugabannin ƙasashen AES, da Kaftin Ibrahim Traore ya ce a duniya nan ko ka yi ƙarfi ka rayu, ko kuma idan ba ka da ƙarfi kai ma za a gama da kai ne. Ya ce dole ne su tashi su kama ma kansu don su kare Faransa, don su kare Union European. Wurin zancen Afirka, ya ce dole ne su ƙara maida amma manyan kamfanoninsu ga ƙasashen Afirka. Ya ce akwai wani lokaci wanda su ne suke kontrolan duka harkokin amma bunƙasa arziki a cikin Afirka da manya-manyan kamfanonin su. Ya ce akwai wasu kamfanoni wanda sun jaye, amma yanzu dole ne su tashi su mai da wa'annan kamfanonin cikin Afirka. Abin da har yanzu Emmanuel Macron ya kasa ganewa shine na cewa Afrique francophone wanda suka yi shekara da shekaru suna yaudaranta, tunda ba bunƙasa arziki suke ba, ba cooperation suke ba, ba kasuwanci suke ba cikin adalci. Wannan Afirkin yanzu ta kubce ma ƙasar Faransa, kuma wannan Afirkin francophone ita ce ƙarfin economy Faransa. Afirka da ta kubce musu, yanzu kuma Faransa batta da ƙarfin sojin da za ta iya sabka cikin Afirka ta yi ko abubuwan da Amurka ta yi, sai dai ta riƙa munafunci tare da shugabannin ƙasashen Afirka. To yanzu ya gani ƙarfin su ya kubce, shine yake neman su samu su gyara idan su dawo da ƙarfin su, ko na sojin ko na economy. Mu ana lokaci ne da mu ƙasashen mu na Afirka, musamman ma AES, muke magana na cewa alhamdulillah, tunda shugabannin mu sun gane wannan wasan na geopolitics, to mu tashi mu kama musu don mu kare kanmu, don mu samu 'yancin kanmu. Dole ne mu haɗa kanmu don mu kare arzikinmu, don mu kare ƙasarmu, don mu bunƙasa da ƙasarmu. A yau duniya gaba ɗaya bata san wasa ba. Idan muka bari aka bar mu nan, gobe zan mu ji kawai an shigo mu ta wani gefe wanda kuma babu sarki sai Allah, sai trop tard kenan, babu abin da zan mu iya. To yanzu ne ya kamata mu tashi mu kanmu, mu waye kanmu, mu yi aiki, mu goya ma shugabannin baya, dan insha Allah mu ci gaba, dan insha Allah mu ma mu yi ƙarhi na economy, mu yi ƙarhi na soja, dan a yi da mu.